Bismillahirrahmanirrahim. Ta leko ta koma kashi na 40. Abin mamaki a gidan nan Inna Zakiya ta sauya, ta zama matar birni sak, ta yi ƙiba, ta murje, gashi tana ta makaranta har da wata babbar islamiyya ya saka ta, shine ya ɗauko mata ƙanwarsu ɗaya suke zama tare. Dukkan su ta can suka biyo muka dawo tare. Muna shigowa da kicin muka fara, don tun muna gidan yake kira na wai yunwa yake ji. Satin mu ɗaya muka koma makaranta, a nan muka tarar da jarabawa wata ɗaya ya rage. Mun sha mamaki, ashe mun manta mun lashe lokacin ba ma nan. Ko da muka dawo gida ba wasa, muna haɗe dai kamar kullum, amma kowa da littafi. Shi gidan Yasir ya samu na yayi mana dariya wai kai boko daɗi daɗi mu tamu gata nan. Ya na ci mata ƙaniya a ofis, mu ma dariyar muke masa. A kwanakin mun shiga busy sosai har muka yi rabi a jarabawar. Kullum yaya da kansa yake kawo mana abinci ko siyasa. Yau ta asibiti muka biyo wai awo, sai da muka je ciki na wata 4 har da kwanaki da su Fauziya wata 2. Muna dawowa gida ya ga takardar scanning akan madubi, dubawa ya nan fa wani farin ciki ya kama shi. Ina tsaye gaban madubi na ji ya rungume ni ta baya yana ɗora hannunsa akan cikin. Murmushi ne na ɗora nawa akai, kiss ya min a kumatu. Ina ƙaunar ki da abin da ke cikin ki. Juyawa ne na ratayo wayansa. Mu ma muna ƙaunar ka Hayati. Sun kuyawa ya ɗora bakinsa akan nawa. Ya Yasir, ka san me kuwa? A'a, sai kin faɗa. Momi ta ce cikin mace na cika wata 7, a faɗa mata za ta dawo ta zauna da mu a gidan nan, gudun wautar mu kar mu kashe mata jika, ta san ba mu da hankali. Tana ƙarasawa suka sheke da dariya. Baki san wace ce momi ba, in tai magana ba ruwanta, faɗar ta take kanta tsaye. Allah dai ya raba ku lafiya da shi. Kwankwasa ƙofar aka yi, taso ya buɗe. Malam, ka fito, ka manta muna da abin yi ne? Wallahi na gaji Kabir, aikin yaya baya karewa. Bari faɗar haka, baka san waye bas ba, banda madam ɗinsa ko wallahi bai kiya yana kwana a ofis ba. Allah ya kyauta. To Madam Hassana, mun yi nan, a dawo lafiya masoyi. Amin amin masoyiya. Ya rufe mata ƙofar suka wuce. Suna wucewa Fauziya ta shigo da gudu tana dariya. Lafiyan ki kuwa? Zo ki ga yaya boss na tsalle kyankyaso ya hau na mai jiki. Zo ki ga yaya boss na tsalle kyankyaso ya hau masa jiki. A tare suka fito, muna ta kar da shi ya tsaya na cire mai yaƙi. Muna ta gwar da shi ya tsaya na cire mai yaƙi. Wayo na masa, kaga fa Fauziya da ma dariya. Dan tsayuwar da yayi dan juya na samu na hankaɗe shi. Su David ne suka shigo da gudu da bindiga, kallon su muka yi muna dariya. David na kalla, wa za ka harba da wannan shugaban masu kariya? Dariya yayi. Madam, mun zata wani abu ne ta shigo, kar da cutar da wani. Ba komai, ba komai. To boss ɗinku ne ke ihun cockroach ya hau mai jiki. Dariya suka yi sannan suka fito. Kallon sa ne na masa gwalo, zan kama ki kuma su kuma waɗancan sai na tura mazan su Somalia na shekara. Da sauri suka durƙusa suna bashi haƙuri suna dariya. Muna tsakar jarabawa wani abu ya fara damuna. Aisha ke kallo na tana dariya ko ta girgiza kai. Da zan mata magana su Fauziya suka hana ni, tunda ba magana ta mun ba. Yau muke gama jarabawa, hakan yasa da wuri muka fito, da ƙarfe 12 muka fito, sai kuma 2 za mu shiga wata. Abincin da Yasir ya kawo mana daga wurin mama shi muka ci, dan mu namu cikin ma abincin guda muke ci saboda tsabar zumunci. Sata sun riga ni shiga ajin, sai daga baya na shiga. Na zagaya zan zauna a tebul ɗinmu, na ji na taka wani abu ya tus, sai fuskar Isha. Da sauri na juya ina ba ta haƙuri. Mikewa ta yi a harzuƙe, da sauri Hassana ta janye ni ta shiga tsakiya. Yi haƙuri Isha, kin ga bata sani ba. Yan ajin ma suka goyi bayan ban gani ba, amma ina idon ta ya rufe, sai zagi na take. Rufe ido Hassana ta falla mata mari. Dalla malama ki mana shiru, sai ka ce kafura, ana baki haƙuri kinki. Wani irin juyawa ta yi ta hankala Hassana ta faɗa jikin Fauziya, ta sa kafar ta daki cikina da iya ƙarfinta, sai da abincin da na ci ya fito. Bayan zan faɗi da mugun sauri malama Sakina da ta shigo yanzu ta tare ni, muka faɗi tare. Bayan ta da ke kujera zaman malami, ni kuma ta ciki na kifa kan tebul ɗin, kaina ya daki kujerar. Ihu da salati yan ajin suka saka. Fauziya da Hassana, malama Sakina su suka ɗago ni. Bayana su Hassana sun fara kuka. Wani tashin hankali suka shiga sakamakon ganin yadda jini ke bin ƙasa kamar ruwa. Da mugun gudu aka je aka sanar ma shugabannin makarantar, amma kafin kowa ya zo, cikin ƙarfin zuciya Hassana ta fita ta janyo mota zuwa bakin motar, zuwa bakin ƙofar ajin. Suka ɗauko ni a hannu zuwa motar. Malama Sakina ce ta shigo bayan ta kankame ni a jikin da tana kuka. Fauziya da Hassana ne suka shiga a guje, ta ja motar ta yi bakin gate. Malama Hauwa mai karasuwa da gudu baya ta koma ta shiga tata motar ta bi bayan mu. Haka ma ɗalibai masu abin hawa suka watse zuwa motocinsu da ba.
Da masu babura suka biyo bayan, babban private hospital suka nufa. Su kansu likitocin kasa taɓa ni suka yi don tsorata da jinin. Gaskiya ku kawo mana police, ai wannan babban case ne. Tun kuɗe nurse ɗin Hassana ta shige asibitin da gudu da dakta wadda ta kula da ni wancan karan ta karo. Da sauri dakta ta riƙe ta dan ta gane ta. Hassana, ki taimaka mana. Dakta, ita ce, ita ce, ita cewa ta kasa magana sai ƙofar waje take nuna mata. Da sauri ta sake da ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hatsari kuka yi? Bata saurari kowa ba ta tura gadon da kanta zuwa ciki. A nan nurses suka yi mata da dafifi za su karɓa. Wani mugun kallo ta watsa musu, da sauri suka yi baya. Wasu ne suka fito yanzu, su suka bi bayan ta zuwa ɗakin tiyata da ta nufa. Kafin ka ce mai yan school sun cika asibitin, wasu na ta kuka ba ma malama Sakina. Fauziya kan bata in ta yi shiru dan muddin ta yi magana numfashinta zai tsaya ne. Sabura Hassana ta a aljihun rigar ta ciro wayarta ta danna wa Momi kira dan ba za ta iya kiran kowa ba. Hello Momi, ki taimaka mana, Majid na asibiti, za ta mutu wallahi. Wani irin miƙewa Momi da ke Saudiya ta ciro wayarta a kunnenta daga ta ga Hassana mayarwa ta jikinta na rawa haka muryarta. Hassana, waye zai mutu? Jin muryar Momi yasa ta saurin kashe wayar, ta buga ta ƙasa, ta buga ta da ƙasa, ta sunkuya a wurin ta fashe da kuka. Momi cire wayar ta a kunnenta tana dubawa an kashe. Numfashin na yayyankewa ta koma baya ta zauna a kujera, ta ma rasa me za ta yi dan ba ta numfashi da kyau. Da sauri Anti Salima ta ƙara kanta, yaya lafiya? Kamar ta watsa mata ruwa haka ta zabura ta miƙe tsaye. Wayar ta raruma ta danna wa mama kira. Mama na tare da baba sun dawo daga gidan kawu Sunusi sai ga kiran Momi. Ɗagawa ta yi kan ta magana, Momi ta katse ta. Mariya, me ke faruwa ne? A ina yaya? Hassana ta kira ni wai mace za ta mutu, suna asibiti. Wallahi ban sani ba yaya. Rufe ta da faɗa ta yi, zuciyarta kamar za ta buga. Wai me kuke a garin ne da ba za ku na kulawa da yarinyar nan ba? Gashi waccan uban yan aikin yana ina ma? Kashewa kawai ta danna mai kira. Mama janye wayar ta tana wa baba bayani, mu je asibitin magani. To ai wannan asibitin da ta kwanta wancan karan nan suke zuwa. Yayi mama ta ce. Direba yawa maganar inda zai kai su, nan suka hau hanya zuwa can dan ba nisa sosai. Yana cikin ɗakin mitin ya kiran Momi da saurinta. Da sauri ya ɗaga kafin ya tanka ta tattar numfashinsa. Kana ina shashashan banza, matarka za ta mutu kana gun wurin aiki ba? Wani irin miƙewa ya wular da wayar nan kusa da manaja ya fita da gudu. Kusan karo suka yi da Kabir amma ya matsa. Ganin yadda yake sauka a benen ya sa Kabir saurin kiran David, fito da mota, ga bus nan ba lafiya duka yadda aka yi. Shi kuma ya bi bayansa da gudu. Manaja ne ya ƙara wayar a kunnensa. Assalamu alaikum hajiya. Na'am. Ya yarda wayar ya fita. Ko matarsa ce ba lafiya, ana kiran za ta mutu. Subhanallah, mutuwa hajiya, bari mu bisa mu ma. Dan ya kashe wayar ya sa aljihu ya miƙe yana kallon mutanen wurin da su ma shi suke kallo. Ku nuna wa yallaɓai gata, matarsa na haɗari. Bismillah mu je. Nan duk suka tashi suka bi bayansa. Salima, zan koma Najeriya, ya zan yi? Rike da ta yi ki nutsu dan Allah, akwai wanda in Abba ya masa magana za a kai ki. Kasa nutsuwar ta ya juya da gudu gudu zuwa ɗakin Abba. Ai dukkan za mu tafi, zama ne zaman me zan yi a nan? Salaha, ina zuwa. Zuwan sa baba asibitin ba ƙaramin tashin hankali kowa ya shiga ba. Kuka mama ta shiga yi, sai a sannan Fauziya ta rarrafo da kafarta ta fashe da kuka. A yanda ya shigo asibitin shi zai baka tsoro. Direct ɗakin ya danna kai zai shiga. Baba ya saurin tare shi, jikinsa na matuƙar rawa ya riƙe baba kawai ya fashe da kuka. Shi kansa baban hawaye ne ya zubar masa bai sani ba, dan ji yake ina ma zai iya dawo da ciwon jikinsa, dan wata iriyar ƙaunar ta ya je yana yi wadda bai taba ji ba. Dakto ce ta fito yayin da likitoci huɗu ƙwararru suka ƙaraso saurin da saurinsu saboda kiranta da suka samu. Shiga ta ba su hanya suka sannan ta miƙo masa takarda. Jikinta sai ɓari yake tana hawaye. MJ, samin hannu zan fitar da cikin nan, yana neman ranta ne. Na rasa ya zan yi na tsayar da wannan jinin. Tashi tsaye kowa ya sabon tashin hankali na ziyartar kowa. Ƙura mata ido kawai yayi kamar baya jin ta. Kabir ne ya ƙaraso ya karɓi takardar ya sa hannu ya miƙa mata ta koma ciki. Su manaja ne suka ƙaraso, yayin da suka ga asibitin a ciki shi ya ba su mamaki, amma lura da suka yi da kyau duk ɗalibai ne su ma layin suka bi ana jiran fitar doctor. Zaman saman awa 2 suka yi kamin ta fito kamar za ta faɗi a ƙofar ta durƙusa ta fashe da kuka ba tare da ta wa kowa bayani ba. Aka gane mai kukan take nufi. Hannayenta ta haɗa tana fuskar MJ. I'm sorry yallaɓai, mun kasa cetonta. Ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wurin ya ɗauka yayin da mutum uku suka zube a tare, mama da baba, Fauziya, nurses da ke wajen suka yi kansu da sauri. Ɗalibai kuwa da yawa wajen suka yi suna kuka na tashin hankali. MJ a wurin ya zauna kamar gunki baya ko motsi. Kabir da ya rasa inda zai saka kansa kawai zai zauna a wurin yana kuka. Cikin 'yan mintoci su mama suka dawo hayyacinsu, babu wanda ya zauna inda aka kwantar da shi.
Wajen su ma suka fito don wurin ya ƙara buɗewa. Hassana ce ta rarrafo ta kama kafar yaya, wallahi Aisha Sani mai agogo ce ta kashe ta. Wani irin amsa kuwa sunan Sani mai agogo ya masa a kunnen. A da baya cikin hayyacinsa, amma yanzu ya dawo. Da mugun sauri ya miƙe. Baba da mama suka riƙe shi, jikinsa sai rawa yake. Baba ne ya ce, "Muhammad, yanzu faɗa zaka je ba zaka tsaya akan matarka ba? A wannan lokacin ba ta buƙatar kowa sama da kai." Juya kansa ya shiga yi, zuciyarsa kamar za ta fashe. Ji yake ta ma gama aiki, dan dama rabi ce, amma tunda ya fara rayuwa da matarsa ta zama guda. Sai yau yake tunawa ba ta da ƙwari, ba ta da ƙwari kwata-kwata. Yasar da shigowarsa kenan ya ji komai da matarsa take faɗa. A sukwane ya juya, wani murmushi yana duban baba. Gani a wannan halin yana dariya ya sa ya kalli bayansa. Yasir ya kira da ƙarfi, amma ina, har ya kai bakin gate. Dama da mashin ya zo, hakan yasa ya buga ya fita daga asibitin a guje. Dawo da kallonsa ya ga MJ. "Muhammad, kai da ɗan uwanka kamar masu cibiya ɗaya, ko ku a dole sai kun cika burin ku ko?" Bai gama magana ba da sauri ya juya, ganin ba Kabir ba da tawagar maza 'yan makarantar kenan sun biya sa. Dafa kansa ya koma ya zauna. Ba komai yasa ba baya son wannan fansar ba face a ce ana rigima akan gawar yarsa, amma ya zai yi tunda ya haɗu da waɗannan da ba su da lafiya? Wani irin shigowa gidan Isha ta da mota ba ƙaramin tsorata kowa ya ba. Mominta da daɗin tana nan falo, ta zo za ta wuce da gudu. Mamar ce ta fara magana, "Isha, kanki guda kuwa? Ki kalli gaban ki, kar ki faɗi." Bata tsaya ta gama sauraron ta ba ta wuce ɗakin ta da gudu. "Alhaji, yarinyar nan kuwa kalau kuwa take? Mu je mu ji mana me ke damunta." Tana shiga ɗakin ta fara birkita kayanta, tana ɗibar wasu fasfot ɗinta ta suka yi karo da momi. "Isha, lafiyanki? Ina zaki je?" Daɗin ta ke faɗa tana riƙe mata hannu. Bincikewa ta, "Guduwa zan yi dan na kashe matar Muhammad Jabir MJ, kuma na san ya san ni ce, sai ya kashe ni, ya kashe ni nima." Sakin ta ya ja baya ya faɗi a gun. Momin kuwa hannu ta ɗora ta fasa ihu da gudu. Isha ta fice daga gidan, ko motar bata shiga ba, haka ba ta ɗau wayar ta ba dan kar a yi tracking nata. Dukkan masu gadi da ke gidan Alhaji ba su hana Yasir shiga ciki ba. Wullar da mashin ɗin ya shiga falon yana kiran Isha da bindiga a hannunsa. Ko ina ya samo ta oho. Alhaji da ke rawar ɗari da Hajiya ɗaki suka yi rigirgin shigewa don tunanin su MJ ne, dan muryarsa suka ji. Jin shirinsa ya sa shi fara birkita gidan yana ihu kamar sabon soja. Masu aiki da masu gadi ruwan duwatsu ya sa su ficewa a guje, kowa ya nemi mafaka. Alhaji ƙarƙashin gado suka shige suna gumi. Wayar sai lalubo ya kira barista. Yana ɗagawa ya fara magana ƙasa ƙasa. "Alhaji, muryar ka haka?" cewar barista. Cikin kuka ya ce, "Barista, Aisha ta ja mana masifa." "Wace iriyar masifa kuma? Ni nan zan je da ita, me ya faru?" "Ta kashe matar Muhammad Jabir, gashi a gidana yana nema na har da bindiga don na ji ƙararta." Wani irin tashi barista ya da wayar ta yi tsalle sau uku. In ya zo kama ta ta ƙara gaba. Da ƙyar ya riƙe ta, bakinsa da jikinsa na rawa. "Lallai ta ja maka masifa, to ka yi ta kanka tabbas, dan ni ma na gama iya nawa. Wallahi guduwa zan yi yanzu. Na san wannan masifar har ta da sai ta taso." Ya kashe wayarsa gaba ɗaya ya kallon Hajiya yayi, ita ma ta kalle shi don ta ji komai. "Ya za mu yi, Alhaji? Ke zan tambaya dan mata sun fi maza tunani." Ɗakin ya juya ya shiga yana jin wani irin ƙarfi a zuciyarsa. Tashin hankalinsa ya gani ganin yadda jini ya wa ɗakin. A kaina ya tsaya ya sa hannu cikin rawar jiki ya buɗe farin mayafin. Wani irin bugawa ƙirjinsa ya ja da baya. "Doctor, doctor, tana motsi!" Saura kaɗan likitoci su ci da baki suna karo suka shigo. Ture shi suka yi can gefe suka rufu a kanta. Wannan yana wancan, wancan yana wancan, shi kuma yana tsaye dogare a kansu. Sun fi awa sannan suka dakata suna hamdala ganin numfashinta ya daidaita. Juyowa likita ta yi, fuskar ta duk busasshen hawaye. "Mu je waje, yallaɓai." Ba musu ya fito. Kallon mutanen ta suna sun yi kamar zakaru. Ba ma ya magana, ba ma ya manaja ya yi zugum don momi kiransa take jira tun ɗazu, amma bai gaya mata ta rasu ba dan ya kasa. Su Malama Sakina bayan Allah suna nan har sannan. Haka ma ɗalibai mata sun ki tafiya, gashi har an yi magariba. Kallon mutanen wurin tai kawai sai kallon mutanen gurin yayi sai kawai ya saki dariya. "Madam ta farka, kuma cikin nan mai tsawon kwana yana nan bai fita ba. Allahu Akbar," suka faɗa a tare. A wurin baba ya sujada yana ma Allah godiya. Fauziya, Hassana rungume mama suka saki kuka mai dariya. "Amma akwai babbar matsala, sai dai in muka yi haƙuri ta ɗan lokaci ce." Sanyi jikinsu yayi suka tura tsurawa likita ido. "Madam ta samu injury a bayanta, hakan yasa ba za ta iya motsi ba face iyakanta za ta iya ɗauka har ta haihu ba ta yi motsi ba, ba ta yi motsi za kuma ba za ta yi motsi ba kuma.
Ta iya tashi a kowane lokaci. Baba ne ya taso zuwa gare ta, sannan da ƙoƙari kima ba dai tana numfashi ba. Mun yarda za mu karɓi kowace kaddara, ko da kuwa tashin ne ba za ta ƙara yi ba. Bare za ta tashi, wani ɗan lokaci kawai za a jira. Ba komai, wannan haka ne Alhaji, amma a yanzu za mu ƙara mata jini mai yawan gaske, sannan zan rubuta sunan abincinta don a nemo. Gaskiya tana jin yunwa sosai don ta sha wuya. Ba komai likita, jini abu ne mai sauƙi, duk gamu a nan, ki ɗibi na kowa har waɗancan mayaƙan idan sun dawo, amma yanzu a fara ta kanmu, amma banda mijinta don shi ma da za a ƙara mai sai ya shanye wanda ya fi nata.